بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shi ne darasinmu na 84 insha Allah ta'ala, a inda za mu tashi akan hadithin Ummu Atiyya al-Ansariya radiyallahu anha. Malai ce an Ummi Atiyya al-Ansariya radiyallahu anha annaha qalat: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفيت ابنته، فقال: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك، بماء وسدر، واجعلن في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور، فإذا فرغتن فآذنني. فلما فرغنا آذناه، فأعطانا حقوه وقال: أشعرنها إياه، يعني إزاره. وفي رواية: أو سبعا. Haka yake a wajenku? وفي رواية: أو سبعا. وقال: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. وإن أم عطية قالت: وجعلنا رأسها ثلاثة قرون. Malai ce an Ummi Atiyya, an karɓo daga ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mata, wadda ake kira Ummu Atiyya al-Ansariya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, take cewa: dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo a wajenmu, hina tuwfiyat ibnatuhu, lokacin da ‘yar shi mace ta rasu, lokacin da ‘yar Annabi ta rasu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Annabi ya ce: igsilnaha, ku yi mata wanka, thalathan, su uku, aw khamsan, ko ku yi mata wanka su biyar, aw aksara min zalika, ko ma abin da ya wuce biyar, in ra'aytunna zalika, in kun ga buƙata akwai, in kun ga buƙatar akwai a yi mata wanka, in kun ga akwai buƙatar a yi mata wanka sama da su biyar. Shi yasa ya ce aw aksara min zalika, ko ku yi sama da su biyar. A wani lokaci? In ra'aytunna zalika, idan kun ga ya dace a yi sama da su biyar ɗin. Wankan za ku yi shi bima'in wa sidrin, da ruwa da magarya. Sidru ita ce magarya. Waja'alna fil akhirati kafuran, ay fil akhirati kai, waja'alna fil akhirati kafuran, a cikin na ƙarshe, wanka na ƙarshe sai ku sa kafur. An san kafur ai ko? Wanda ake cewa yana cikin tukunya maye bai shan ruwa ko me? Waɗansu 'yan bulle, 'yan farare. Ha? Bai ji ba? Kamar kwai, amma girman su bai girman kwai, 'yan ƙanana ƙanana ne haka.
Malam, fil akhirati ba ta Kamar na ga an rubuta fil akhirati.
Ha? A wajen ku fil akhira? Ni kuma a nuska ta fil akhirati. Duka ɗaya ne, wanka na ƙarshe a sa kafur. Aw shay'an min kafurin, ko cewa yayi Waj'alna fil akhirati ko fil akhirati kafuran, aw qala, ko kuma cewa yayi shay'an min kafur, ku sa wani abu na kafur. Wajen karanta au ɗin nan zaka kaddara qala saboda shakka ne, ala shakka ne. Waj'alna fil akhirati kafuran aw qala shay'an min kafur. Fa idza faragtunna, idan kuka gama wankan, fa'azinanni, ku shelanta mini, ku labarta mini, ku gaya mini. Shine fa'azinanni, dan daga al'azanu ne. Al'azanu kuma shine shela. Wa azanun min Allah, kamar yadda Allah ya gaya cikin Alƙur'ani, wa azzin fin nasi. Ga wannan duka yana nufin me? Wa azzana mu'azzinun ayyatuha al'ir. Wannan yana nufin shela. Ma'ana idan suka gama wanka sai su bashi labari, su gaya mai. Tace falamma faragna azannahu, lokacin da muka gama wankan sai muka bashi labari. Fa atana hiqwahu, sai ya ba mu izarin shi. Alhiqu bi kasri alha'i wa fathiha lughatani. Zaka ce hiqwahu, haqwahu, duk ya halatta. A wajen ku wanne akwai? Hiqwahu. To ya haqwahu. To bil kasri wal fathi duk ya halatta. Lugogi ne guda biyu. Zaka ce haqwahu, hiqwahu. Yace wa huwa al-izar, shine izari. Izari shine zanen da suke daurawa. Da a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi kamar zane ne suke daurawa, wanda har yanzu wannan al'adar akwai ta waɗansu garuruwa, musamman daga cikin garuruwan Laraba kamar Yaman. Kaga mutanen Yaman har yanzu suna daura izari su. Haka yan Pakistan su ma za ka ga suna daura izari. Kuma hatta nan cikin Afirka akwai kabilun da har yanzu za ga mazan su zane suke daurawa, kamar irin wajajen su Ghana da makamantansu ɗin nan. To wannan shine al'adar su a lokaci da haka. Amma mu kaga yanzu in ka daura zani a wajen mu, me ka zama? Ka zama dan daudu. Da haka nan haka haramun ne ka daura zani. Amma in kana inda mata da maza duk al'adar su ce su daura zani, to wannan al'adar ku ce, ba a zargin ka kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba waɗannan sahabban da suke mai yar shi wanka, sai ya ba su zanen shi. Wa qala, ya ce ash'irnaha iyyahu, wannan zanen ku sanya shi ya zamanto likawani na farko wanda yake taba jiki. Muna fahimta? Shine ma'anar ash'irnaha, ku sanya shi can ƙasa ya zamanto shine shi'ar. Kamar yadda zai zo mana gaba hadisi al-ansar, manzo Allah yake cewa al-ansaru shi'arun wan nasu dithar. In ka ce dithar, ita ce riga yar sama, tuhon sama da kake dora. Shi'ar shine allazi yalil jisma, tuhon da yake taba jikinka. To da haka ya ce a sanya shi ya zamanto shi'ari gare ta. Yace ya'ni izarahu, yana nuhin, tana nuhin hiqwahu ɗin nan ko haqwahu, tana nuhin izarin shi. Wa fi riwaya, wata riwaya, aw sab'an, ma'ana da ya ce ai mata wanka biyar, aw sab'an, ko kuma bakwai. Muna fahimta? Wa qala, ya ce cikin wankan, ibda'na bima yaminiha, ku fara wanke ɓangaruruwan da na dama. Idan aka zo ana magawa wanka, aka zo za a yi mata arwalla, to kaga za a fara wanke ɓangaruruwa na, ibda'na bima yaminiha. Cikin wankan za a wanke, za a farawa da ɓangaruruwa ne na ɓangaruruwa na dama. Wa mawadi'il wudu, da kuma wuraren arwalla, da wurare gaɓoɓi ma'ana na arwalla. Wa inna Umma Atiyata qalat, lalle Umma Atiya tana cewa, waja'alna, mun sanya, ra'saha, muka sanya kanta ya zamanto thalathata qurunin, mangaye guda uku. Qurun shine mangaye. An san manga ko? Ko ba irin wannan Hausa kuke ba? Ha? Ha? Manga ba Zabarmanci ne ba? Zabarmanci? Hausa ce da yadda baka sani ba. Mangaye. Hausa ce kuru-kuru sosai ma. To me kuke ce mai kuna?
A? Ban ji ba? Tukkaye? A, tukkuwa daban take. Tukkuwa daban take. Ban ji ba? Kumbushe. Mangala? A, to mangala ai kuma wani abu ne na daban kai ba. A? Kai, kai liman, wannan ɗan manga guda na mace, ɗan kitson nan da ake, me ake kiran shi? Eh.
Manga guda kawai.
To kaji ya ce manga guda. She malami, me kuke ce mata nan? Ha? Tsoro. Ha? Tsoraye. To kuma dai menene ne kun fahimce shi yau? Ha? Tsoro, tsoraye masu yawa. To ɗa guda me yake ce mai?
Bayan yadda kuka kama gashi a kasa shi kashi uku.
Eh.
To daban shi ke da wani.
Daban shi ke da tsoro kuma. To kaji profession Hausa kenan. Ala kulli hal, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna daga cikin masu riwaya yake cewa yadda aka yi shi shine nan gaban goshi za a yi guda, nan ɓangarorin biyu za a yi guda biyu, sai su zama to kamar ƙahoni. To kuma a wata riwayar ta nuna da suka yi sai suka maida su baya, ma'ana da ba haka aka baro su ba, guda haka, guda haka, guda haka, la, gaba ɗaya sai aka ja su aka maida su baya. To wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz a babuka masu yawa, babu ghaslil mayyiti wa wudu'ihi bil ma'i was sidr, da kuma babu ma yustahabbu an yughsala witran, da kuma babu yubda'u bi mayamin al mayyit, babu mawadi'il wudu'i min al mayyit, babu hal tukaffanu al mar'a fi izar ar rajuli, wa babu yuj'alu al kafur fi al akhirah, wa babu naqd sha'r al mar'a, wa babu kayfa al ish'aru lil mayyit, wa babu yuj'alu sha'ra al mar'ati thalathata qurun, wa babu yulqa sha'r al mar'ati khalfaha. Wannan duka a waɗannan babuka al-Imam Bukhari ya maimaita wannan hadisi. Al-Imam Muslim ya dusa cikin Kitab al-Janaiz. Riwayar nan ta biyu da ya ce wa fi riwayatin aw sab'an, ita ma al-Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabu al-Janaiz a cikin babuka guda biyu. Muslim ya rawaito ta a cikin Kitabul Janaiz shi ma. Riwaya ta uku, wa qala ibda'na bi mayaminiha ɗin nan. Wannan riwaya ita ma Bukhari ya rawaito ta a cikin Kitabul Janaiz a babuka guda biyu, haka Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Janaiz. Riwaya ta uku ko ta huɗu? Ta huɗu, wa inna Umma Atiyata qalat wa ja'alna ra'saha thalathata qurun ɗin nan, ita kuma Bukhari ya rawaito ta cikin babuka daban-daban a Kitabul Janaiz, Muslim ma ya rawaito ta cikin Kitabul Janaiz. Ma'ana duka waɗannan hadisan guda huɗu ko riwayoyin nan guda huɗu, dukkansu sun tabbata muttafaqun alaiha, dukkansu akwai su a Bukhari da kuma Muslim. Tarjamar Ummu Atiyya ta gabata gare mu. Ga wannan ta ɗaya daga cikin sahabban suka shahara da me? Da alkuniyarta, Ummu Atiyya, Ummu Atiyya. Amma mun yi bayanin menene sunanta baya. Man yazkur, wa ke tuna sunanta? Ummu Atiyya. Ha? Me sunan Ummu Atiyya? Ban ji ba? Nusaiba. Eh, Nusaiba Hausa ce wannan. Ya yi ƙoƙari dai. Nusaiba al-Ansariya. Nusaiba al-Ansariya shine sunanta. To wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu a cikin sahabbai, musamman abin da ya shahi ma gawa wanka. Ta ƙware a wannan sosai, har ya zamanto a garin Basra ne ko a garin Kufa da ta zauna, ya zamanto manya-manyan malaman fiƙihu idan suna son bayani kan abin da ya shahi hadisan yi ma gawa wanka da yadda ake ma gawa wanka, wajen da suke zuwa ɗaukar karatu. Saboda ita ta ƙware tun a zamanin Annabi, tana daga cikin mata masu wankan gawa, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna cewa ashe mata su ma ana kula da ilimin su. Ahlus sunna, kada ku bar matan ku zama daƙiƙai wanda ba su iya komai ba sai shara, wanke-wanke da huwar abinci.
Wannan qabih jiddan, abu ne wanda yake mai muni sosan gaske, musamman ilimin addini. Kun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam matan da suke ɗauke da ilimin shari'a masu tarin yawa ne. Matan da suke masu tarin yawa, irin su Aisha, irin su Ummu Salama, irin su Ummu Sulaim, irin su Hafsa da makamantansu daga cikin mata daga cikin sahabbai wanda suka bayar da gudunmuwa sosai a wajen ɗaukaka tutar musulunci ta ɓangaren ba da ilimi da kuma ta ɓangaren waɗansu hidimomi da suke ma musulunci. Kuma wannan hadisi na Ummu Atiyya shine ummul bab a cikin Kitabul Janaiz. Abin da ya shahi babu yadda ake ma wanka, ake ma gawa wanka, ba yadda za ka iya bayanin wankan gawa in babu wannan hadisi. Saboda hadisin da shine asali a cikin me? A cikin bayanin wankan gawa. Dan malaman fiqhu akwai hadisan da suke cewa ummul bab. In suka zo cikin babuka sukan ce hadisi kaza shine asali a babi kaza, hadisi kaza shine asali a babi kaza. To kamar yanzu rana ɗaya na zancen niyya, wani hadisi ne asali? Sai a ce innamal a'mal binniyat, sai a ce asali ne cikin wannan babi. Idan aka zo ana magana arwalla, sai a ce hadisin Usman yana ɗaya daga cikin hadisan da usuli ne a cikin wannan babi. Idan aka zo ana magana taimama, sai a ce hadisin Ammar yana ɗaya daga cikin asali ne a cikin wannan babi. To haka a cikin babin wankan gawa. Da haka duk wani mai wankan gawa ya kamata ya san wannan hadisi, saboda ka san yadda ake yin shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnance, ba gargajiyance ba ko bid'ance. To abin da wannan hadisi ya kumsa na fiqhu a nan za mu ga dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina tuwfiyat ibnatuhu. A nan za mu samu ababe guda uku. Abu na farko, ya hala asali idan ana wankan gawa, duk wanda ba ɗawainiya yake kan gawar ba a lokacin, ba yana kama wa mutane wankan gawa ba ne, ba yana ma gawar wanka ba ne, to asali mutane ba za su shiga ba. Shi yasa su waɗannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su suna yi ma gawar wanka. Amma lokacin da buƙata ta taso, yana so ya gaya musu wata magana, sai ya shiga wajensu. Da haka kai ma idan wata buƙata ta sa za a shiga wajen wannan gawar a isar da wani sako ko a kai wani abu ko abin da ke kama da haka, sai ka shiga. Wannan na farko kenan. Na biyu, asali cikin wankan gawa shine namiji ya yi ma namiji wanka, mace ta yi ma mace wanka. Wannan shine asali. Mata suke ma mata wanka, maza suke ma maza wanka. Amma ya halatta mata da miji su yi ma junansu wanka. Saboda Aisha radiyallahu anha take cewa, ko kahin aikin Aisha, wata rana Aisha ba ta da lafiya, kanta na ciwo, tana cewa wai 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 kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ba zai cutar da ke ba idan kika mutu in miki wanka, in miki sallah. Wannan ba zai cutar da ke ba. Wannan sai nuna da Aisha ta riga Annabi rasuwa sallallahu alaihi wasallam, da zai mata me? Zai mata wanka, yayi mata likawani, yayi mata sallah. Wanda wannan shi ke ƙara tabbatar da kimar ta a wurin shi sallallahu alaihi wasallama wa radiyallahu anha. To bayan Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, aka yi zancen su wane ne za su yi mai wanka. Abubakar radiyallahu anhu ya ce waɗanda suka yi cancantar su yi mai wanka su ne Ahlul Bait. Ha? Wanda suka yi cancanta su yi mishi wanka su ne Ahlul Bait. Abubakar radiyallahu anhu akwai kyaukyawar alaka tsakanin shi da Ahlul Bait. Babu wata hayaniya tsakanin Abubakar da Ahlul Bait. Duk abin da za a gaya ma an yi rikici tsakanin Abubakar da Aliyu, akazib, ba su da asali. Wanda wannan darussan da za mu zo mu yi kan Abubakar za su tabbatar maka da wannan. Da haka sai aka samu Ahlul Bait su suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne suka jagoranci ma Annabi wanka. To shine daga baya Aisha take cewa, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa nisa'u. Take cewa da baya za ta dawo gaba, to da ba wanda zai ma Annabi wanka sallallahu alaihi wasallam sai ne matan shi. Sannan Asma bintu Umais tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ma mazajenta, wanda ta yi ma mazajen su wanka, radiyallahu anha. Ita yi ma Abubakar wanka lokacin da Abubakar ya rasu. To kaga wannan yana tabbatar da cewa mata da miji sukan yi ma me? Sukan yi ma junansu wanka. Amma ƴan Hanafiya suka ce, me ya alaƙar ka da matarka? Me ya alaƙar da tsakaninka da ita? Alaƙa ce ta annika, ta aure. Suka ce tana mutuwa Igiyar ta tsinke, da haka babu komai tsakaninka da ita. Ga ganin sun ɗiba da zahi. Wannan fikihu an ɗebo da zahi. Abin da yake tabbatacce game da muka waɗannan nusus da asar yana tabbatar da cewa namiji zai iya matar shi wanka, matarka za ta iya taimaka wanka. To kaga ashe idan baka zauna ka karantar da ita hadisin Ummu Atiyya ba, ya za ta yi ma wanka? Za ta yi ma irin yadda ake da gargajiya. Mai yiwa ta hada da bid'a da ababen da ya kama da wannan. Wallahi muna daga cikin zamunan da yanzu ya dace ga duk wani ahlus sunna kahin ka mutu, tun daga abin da ya shahi wankanka, har abin da ya shahi maka sallah, har sa ka kabari, har bayan binne ka, har abin da ya shahi ta'aziyyarka, ya kamata ka rubuta wasiya. Idan na mutu, kada wani dan bid'a ya taba gawata. Idan na mutu, kada dan bid'a ya yi min sallah. Idan na mutu, kada dan bid'a ya yi min wankan gawa. Idan na mutu, kada a yadda a buga roha bakin gida a ce za a yi zaman makoki. Idan na mutu, kada a yi min sadaka 40 ko sadaka duk bidoyin nan. Ka ce wanda kai, wanda duk yayi ma, wallahi za ka shaƙo shi gobe kiyama sai kun yi hisabi. To daman kaga mutanen mu suna girmama maganar mamaci ko? Ce wallahi kafin ya mutu ya wani, dama kowa ya wace. Amma in ka san gidanku ana iya ma bid'a, ba ka yi wasiya ka ja baki kai sakaci, ba mamaki duk bid'a da ake za ka samu zunubi. Saboda ka san za a yi, kuma ka ja baki kai shiru. Ka rubuta wasiyarka da ɗumi-ɗuminta da zahinta ka barta. In bayan ka mutu duk abin da za su faɗa su faɗi, zai cutar da kai ne? Dole ce wai suna so ma su mutu. Ya ce zai bar wasiya mai zahi, in 'yan bid'a na so daga cikin 'yan uwan na sai su mutu. To ba za a yi fatar su mutu ba, dan ba mu so su mutu kan bid'a, amma dai lalle ka bar wasiya cewa kar a yi ma bid'a, kar a yi ma bid'a a wajen jana'izar ka. Wannan yana daga cikin ababen da ake da buƙatar su a wannan zamani sosan gaske. To haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da wata matsala da malamai suka tattauna kayan haka. Shin ya halatta mace ta yi ma yaro wanka? Mace ce amma ta yi ma namiji yaro ƙarami wanka. Malamai suka ce asali idan yaron wanda ba yaro ba ne wanda ake sha'awa, yawan bai kai matakin da za ta iya sha'awar shi ba, ba laifi ta mishi wanka. Haka namiji idan misali 'yar shi ta rasu, 'yar shi wadda take karama ce, yana iya mata wanka. Idan babba ce to ya bar mata su yi mata wanka. Sai in ya zamanto ba a samu ba wanda za su iya mata wanka, to a irin wannan hali kamar yadda waɗansu daga cikin malamai ke cewa, suka ce babu laifi zai iya yi mata wanka. Amma dai asali maza suke maza wanka, mata su yi ma mata wanka. Wannan shine asali. To haka wannan hadisin yana karantar da mu cewa wajen wankan za a yi witiri. Wajen wanka akan yi witiri. In kun duba lafuzan da ya kawo, salasan, khamsan, sab'an, ka wannan duk witiri ne. Da haka za a yi witiri. Sannan za a yi wanka misali guda uku. Idan aka ga wankan nan guda uku bai isa ba, saboda watakila mamacin yanayin da ya mutu a ciki yana buƙatar sai an yi mai wanka sama da haka, sai a yi mai biyar. Idan aka bai isa, ana iya a yi har sau bakwai. Sannan kuma wannan hadisin yana tabbatar da cewa wajen wankan akan same ma wa sidr, da ruwa da me, da magariya, wanda magariya tana da fa'ida ga jiki sosan gaske. Ko kuma idan wannan bai sauka ba, a sa sabuni ko abin da ya kama da haka. Haka wajen saka kafur a wanka na ƙarshe, sai a sa kafur cikin ruwan. Idan ya zama to kafur bai sauka ba, nau'ukan turare da akwai masu ƙamshi da sauransu, sai a sama wannan mamaci ɗin. To haka wannan hadisi ɗin yana ɗaya daga cikin ababen da yake karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izarin shi aka sa ma 'yar shi. Da wannan ne malamai suka ce ya nuna tuhon namiji, misali, darar da namiji yake tuha da ita, misali, ana iya yin mace likawani da ita. Wannan baya da laifi. Labule wanda namiji yake, wai na ce labule, abin nan, borgo, ko kuma borgo ya yi kauri ƙwarai, ko misali zane dai wanda namiji yake ruwa da shi, ko wanda namiji yake unwani da shi, ana iya yin mace likawani da shi. Imam Bukhari har babi ya kafa a wannan, da wannan hadisi din, yana mai tabbatar da wannan mas'ala da wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari. To sannan kuma me yasa Annabi ya ba da zanen sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma a sashi ya zamanto shi ke taba jikinta? Saboda me?
A babu wata hikima? A mece ce hikimar to?
Zanen ya taɓa jikin shi.
Eh, saboda babin tabarruki da nan neman me? Albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam jikin shi yana da albarka. Da haka tun da zanen ya taba jikin shi, in aka sa mata wannan albarkar za ta isa gare ta. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saba suna neman albarka da abin da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana arwalla za su tare, idan yayi kaki za su tare, idan yayi zuha za su yi amfani da wannan zuha, gashin shi za su yi amfani da shi, rigar da yasa za a iya tsima ta a cikin ruwa idan mutum baya da lafiya mai magani da ita. Wannan duk ya halatta. Amma gashin wa, jikin wa? Na Annabi. Idan ka je ka sha ruwan rigar shehi ko aka wanke gashin shehi aka ba ko ruwan rasu, wallahi ƙarshen ta ciwo zai kama ka mutu banza, kai ta gudanawa kana kulera. Ba wanda ya ce kai ma shehi wannan, tun da kaga shehin ka da Annabi ɗaya ne, ba za ka kiyasta Annabi da wani shi ba. Shi yasa Al-Bassam a cikin Taysirul Allam yake cewa at-tabarruku bi atharin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, yin tabarruki da athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi yana tabbatar da shi. Wa hadha shay'un khassun bihi, wannan abu ne wanda Annabi kadai yake banta. Fala yata'addahu ila ghairihi min al-ulama'i was salihin. Bai tsallakawa daga Annabi a ce ai ma wani malami ko a ce wani salihi ai mai. Li umurin kathira, saboda al'amurra masu yawa. Minha, yana daga ciki, anna hadha al-amra la yalhaquhu ahadun fihi. Wannan al'amari babu wanda yake cimma Annabi a cikin shi, ba wanda yake riskar Annabi a cikin shi. Lima bainahu wa bain ghairihi min al-bawn ash-shasi', saboda abin da yake tsakanin Annabi da sauran mutane na bambanci wanda yake mai girma. Kaga yanzu idan ka zo kana magana kan babin cewa ba a tabarruki da zatin wani ko asar ɗin wani sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ce maka a za ka yi da me? Za a iya yi da na shehin nasu. Kaga a nan sun kwatanta Annabi da wa? Da malamansu. To amma idan ka zo kana bayani cewa Annabi ɗan adam ne, muna fahimta? Ka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, ma'ana ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne wanda ya fi dukkan mutane, wanda ta ɓangaren daraja da siffa kyaukyawa da wahayi da Allah yake saukar mai. Sai su ce ka ci mutunci Annabi, kana kwatanta Annabi da me? Da mutane. Amma in ta shigo a babin tasu maslaha, to ya halatta yi kiyasin Annabi da malamansu da shehinnansu. Amma in abin da Qur'ani ya kawo ka gai in bai birge su ba, sai su yi musu, sai su ce ka ce ai kai da Annabi duk ɗaya ne. Wani mai hankali ke gai wannan magana? Wane ne ya saba ƙirji ya ce da shi da Annabi duk ɗaya ne? Idan muka ce Annabi mutum ne, Annabi ɗan adam ne, muna nufin mutum ne ɗan adam, jinsin shi ɗan adam ne, yana da mahaifiya, yana da mahaifi wanda an san su, an san kabilar shi, an san asalin shi. Amma ta ɓangaren daraja da kima ba wanda ya kai Annabi, hatta cikin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Bal babu wata halittar da Allah ya taɓa yi, sawa'un a can baya da nan gaba, babu wanda Allah ya halitta wanda yake da kima irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ai idan aka kawo motoci misali, akan ce wannan V8 ce, a ce wannan 45, a ce wannan Mercedes, a ce duk menene sunan su, amma kaga kima su ba ɗaya bace. To idan aka ce Annabi ɗan adam ne, ma'ana ana son ka fahimci cewa ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ɗan adam ne wanda yake da mahaifiya, yana da mahaifi, an san asalin shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. To amma ba ana nufin ta ɓangaren daraja da kima da ɗaukaka, ba ana nufin su da mutane duka ɗaya ba ne. To abu na biyu, anna hadhihi al-ashiya'a tawqifiyya. Abu na biyu da ke nuna bai halatta a yi ma wani Annabi ba sallallahu alaihi wasallama waɗannan ababen na tabarruki, ababen nan na tabarruki al'amari ne wanda ba a yin shi sai da nassi. La tushra'u illa bi shar', ba a shar'anta kai ma wani su sai da nassi. Wala yujadu min al-adillati ma yu'addiha ila ghairihi. Babu ko dalilin da ke nuna wannan abun ba Annabi kaɗai yake banta da shi ba, yakan tsallaka ya je ga har ga wani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya ce mana ai kun sha gayi cewa in dai ta tabbata a sunna Annabi yayi kaza, to asali ba a da'awar hususiyya.
In ka ce abu ya keɓance annabi ne, sai ka ka dalili ko? To me yasa mu muka ce wannan khasu ne ga annabi? Saboda dukkan waliyan da suka rayu a zamanin annabi ba wanda aka taɓa yi ma bayan annabi. Abubakar radiyallahu anhu har ya rayu har ya rasu, Umar har ya rasu, Uthman kazalik, haka Ali ibn Abi Talib, har dukkan sahabbai suka rasu, har tabi'ai, ba wanda aka taɓa samu ya samu fahimtar cewa za a iya in shehi na arwalla za a tare ruwan shi a sha, ko kuma idan shehi ya yi wanka za a tare ruwan wankan shi, ko za a yi tabarruki da gashin shi ko rigar shi. Har ma ka isko wani shehi ya ci abinci ya miƙo hannu wani na lashewa. Ha? Wallahi haka za ka mutum ya bace cikin kujera ya miƙa hannaye, ana lasa, ana wankewa, ana shafa, ana kaza. Mai yiwa wannan da kake ɗauka mutumin kirki ne, a wajen Allah ba mutumin kirki ba ne. Mu sani, shaharar mutum kada ta ruɗe ka. Babban rawani ba shi ba ne abun lisai a wajen Allah. Wajen Allah abin da Allah yake kallo shine zuciya. Mutum zai iya hitowa cikin al'umma da fararen kaya, da farin gemu, da farin takalmi, ya yi babban rawani, kuna girmamar da shi, kuna ɗaukar da shi, amma a wajen Allah la yazinu inda Allah janaha ba'uda. A wajen Allah bai da nauyi, bai nauyin hikin sauro a wajen shi ba, saboda zuciyar shi Allah yake kallo. Sannan ya ku al'umma, wallahi lokacin da muke waɗannan maganganu ba wai muna jin daɗi ba ne mu soki wani. A'a, abin da muke so ka gane, addinin Allah ana yin shi ne yadda Allah ya ce a yi. Musulunci ba ya zo ba ne ya mai da mutane bayi ga waɗansu. Muna fahimta? Musulunci ba yana kira ba ne kai ɗan adam ka zamanto kaskantacce, walaƙaitacce, ka mai da kanka bawa ƙarƙashin wani, kai mai noma, kai mai farauta, kai mai kaza, kai mai kaza, ya ci abinci ka suɗe mai hannu. Wani daga cikin manya-manyan shehinnai, ɗaya daga cikin malaman da ya tuba ya dawo sunna yake gai, ya ce ya taɓa shan lemu wannan, ya ce bangon lemun nan, ya ce ya sauko da shi daga sama, yana so ya je ya zubda. A lokacin shi khadimi ne na wannan shehin. Ya ce da ya sauko ƙasa, kawai muridai da zakirai da nan suka tambaye shi, "Daga ina kake?" Ya ce, "Wallahi shehi ne ya ce abin nan zan je in yada." Ya ce wallahi bai samu ɗa guda ciki ba, duk suka yasa shi. Shi ma da ya ɗauko bai samu ba. Yanzu wani irin hankali ne zai sa ganyen lemu ko bangon ɓawon lemu wanda za a je a yadda, wai don wane ya taɓa ta, sai ka ce za ka ci, za ka samu albarka? Malamai albarka su shine ka zauna gaban su ka ɗauki ilimin su. Muna fahimta? Amma albarakatu zatiyya wannan ta shayi annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk abin da ya hita daga annabi sallallahu alaihi wasallama to ba ɗaya yake da naka ba, ba ɗaya ba yake da naka sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma ya ce, salisan, anna sahabata ya'lamuna anna Aba Bakrin afdalul umma. Sahabbai sun san cewa Abubakar shine yake kowa. Wa lam yarid annahum fa'alu ma'ahu ma yaf'alunahu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama min at-tasabuq ila ma'i wudu'ihi wa ghayrihi. Amma ba samu ba sahabbai suna kokowa kan ruwan arwalla Abubakar ko abin da ya kama da haka. Rabi'an, abu na huɗu da ke nuna wannan bai halatta ba, anna tabarruka bi ghairihi sallallahu alaihi wasallama min al-ghuluw alladhi huwa wasilatu shirk. Yin tabarruki da wani wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin zurfafa wadda ke saka me yake sa mutum ta kai ga shirka. Saboda me? Hanya ce wadda za ta ja ka ta kai ga me? Ta kai ga shirka. Saboda duk lokacin da kake nitsewa kana ganin ruwan arwallan nan nashi suna da albarka, ruwan arwallan har ya kai inda akwai wanda ƙasar kabari ta shehunne suke zuwa suna ɗiba suna watsawa cikin gonakinsu, suna ganin cewa idan sun je sun watsa wannan ƙasar kabarin gonakin za su yi albarka. Wani daga cikin yan uwa a ƙasar Cote d'Ivoire yake tambaya ta, yake cewa daga nan Niger akwai kabarin da ake zuwa za a kumso leda su je har da ita har can Cote d'Ivoire suke zuwa da ita, su je da ita har can Cote d'Ivoire. Masu gonaki cikin su su watsa, wanda suke sana'a mutum duk babu abin da ba su da ita. Guluwi, ƙetare iyaka da nema albarka a cikin abin da shari'a ba ta ce ba shi ne abu mai albarka. Ya ce khamisan, abu na biyar, annahu fitnatun liman tuburrika bihi. Shi karan kanshi wanda ake nema albarkar da shi, wannan zai zama fitina gare shi. Tunda yanzu zai ga cewa ashe shi wa shi ne wani, tunda ya kai matakin da ana neman albarka da shi. Hasili, ku duba Uwais Alqarni daga cikin tabi'ai. Tun kahin Uwais ya bayyana, Annabi yake ce ma Umar, Uwaisu zai bayyana, in ka gan shi ka ce maka roƙo, ya maka roƙon maka Allah gawara. Uwaisu lokacin da ya bayyana, da jama'a suka gane shi, kawai sai ya bace musu, ya je ya samu wuri ya laɓe, aka rasa inda ya shiga har ya rasu, ba wanda ya san inda yake. Saboda ya san cewa tunda yanzu mutane sun ji labari, labari ba na shakku ba, wahayi tunda daga annabi ne, cewa Uwais mutum ne wanda yake waliyi ne, mutum ne na gari, to sai ga za su iya fitinar shi. Tunda kowa zai zo ce Uwais min addu'a, roƙa min gafara, Uwais kaza. To sai ya ce waɗannan mutanen idan aka bi ta su za su halaka ne. Kawai shine sai ya gudu ya buya. To kai a yau wanda karama ba ta bayyana a hannu, kai addinin shi ma Allahu a'lamu bi halihi, Allah kaɗai ya san halin shi na hakika. Ka dubi yadda mutane suke mishi. To ballantana wanda ya tabbata da nassi idan yayi sakaci. Yanzu ku duba duk tsananin da akwai a gwamnatin Saudiya wajen hana waɗannan ababen na bid'o'i da shirka, amma ka dubi yadda mutane suke. Hukumar na tsananta wajen ta ga ta kare, ba wai don son kai ba, don ta kare maka kai da ake hanawa, don a kare ma aƙidarka, a kare ma tauhidinka. Amma ka dubi yadda mutane suke. Ka dubi ya gwado garu Hira, yadda mutane suke zuwa a wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi yadda mutane suke. A nan wani Abu Dawud yake gaya mana, wai wani ne ya je wai saboda son neman albarka, wani malami ya tashi saman kujera, kujerar da malamin ke darasi. Da malamin ya tashi ya ce sai ya duba dama, ya dubi hagu, sai ya dan shaho a ɓoye ya shafa. Wai tun da an riga an saba da bid'ar a nan, an saba da wannan barna a nan, to can ma sai an yi. Har ka ga mutum karahunan da suke a wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma gambu na masallaci, ko kuma daga cikin amma ƙaryan da zamanin Annabi ma babu shi, ba mamaki an sa shi bai shekara 5 ba. To amma za ka mutum ya zo yana ganin a tun da kusa ga Annabi ne, to ƙaryan ma yanzu falalar shi ta gangaro ta kaga ƙaryan. Waɗannan ababe dole ne al'ummar wallahi su faɗaka. Addinin ka kada ka yi wasa da shi. Hatta waɗannan ababe da za ku gani cikin kafofin yaɗa bayanai, kaga an gwado zobe a ce zobe Annabi ne, kaga an gwado wata sanda a ce sandar manzo Allah ce, kaga an gwado wani gashi ana tattalin shi da masu gadi da masu menene a ce gashi Annabi ne. Wallahi duk neman kuɗi ne suke wannan. A yau malaman tarihi da masu bincike sun tabbatar da cewa babu wani abu daga cikin asar ɗin manzo Allah da akwai, duka babu ko ɗaya. La takalmi, la alkyabba, la sanda, la zobe. Shi wa zoben ma kana ganin shi ka san da ba Annabi ba ne. Saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zoben shi malaman tarihi suka siffanta shi da wannan da ake yawo da shi ba ɗaya ba ne. Kuma zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Usman ya fada cikin rijiya, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Tunda zoben da shine yake buga kashi da shi, kamar da shine yake saka hannu idan yayi risala da shi. Da Annabi ya rasu ya zama to yana wajen Abubakar, da Abubakar ya rasu yana wajen Umar, da aka zo lokacin Usman yana wajen Usman, sai ya fada cikin rijiya, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Amma yau sai ga wani ya ce ga su da zoben manzo Allah, a ina ka samu shi? A ƙasan nan akwai wadda da takalmi ta ce wani manzo Allah ne. A ƙasan nan ko takalmi gare ta manzo Allah ne. In ka zo ziyara sai a dan aje takalmi a baka dan shashafa, sai kuma daga baya aje. Allah shi daga baya in za ka juya baya ka aje hadaya. Dama hadaya ita ce maksudi. Waɗannan ababen za ka ga waɗansu ƙasashe wai haka an sawo gashi cikin gilashi, an sauko da shi daga cikin jirgi da 'yan sanda da menene, aje a raka gashi a aje, sai a sa shi gidan kallo. Za ku zo gurin kallo kuna ba da wannan abu, kuɗi ne ake nema da wannan abu, ba addini ba ne. Saboda waɗannan asar na manzo Allah babu su sallallahu alaihi wasallam. Amma da akwai su tabbas, to ya halatta kai tabarruki da asar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu. Annabi ya ce ibda'na bi mayaminiha, idan za ku fara, ku fara ɓangaroruwan dama. Kaga yanzu wannan hadisi ya tabbatar da cewa mun tattauna wata matsala a baya a wankan janaba. Muka ce babu hadisin da ya tabbatar da cewa Annabi yana fara wanke, in ya fara ba cikin arwallar ba, cikin wankan ya wanke ɓangaren dama sannan ya wanke ɓangaren hagu. A abin da ya zo kawai za ka ji an ce afada ala jismihi ma, ya zuba ruwa saman jiki. Wanda muka ce waɗansu malamai suka ce hadisin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ko Aisha take cewa manzo Allah yujibu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi Da kuma cikin wankan tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Suka ce tuhur ya shahi wanka, ya shahi arwalla. Da haka wajen wanka ma za ka fara wanke ɓangaren dama. Waɗansu ma suka ce wannan hadisi yana nuna. To shin wannan hadisin za mu iya ce shi ma yana ƙara maganar su ƙarfi? Wannan wankan gawa ne, wancan kuma wankan janaba ne. Za mu iya ƙiyasin wankan janaba akan wankan gawa? Zai yi kuma zai yi ba? Ha? Zai iya yiwuwa, saboda me? Wankan janaba mene ne? Me hukuncin shi? Farilla ne, wajibi ne. Wankan gawa, gawa ma a yi mata wanka wajibi ne. Kaga wankan duka ɗaya ne. Da haka wannan hadisin yana iya taimaka ma maganar waɗannan malamai ne. Da haka ya ce wa mawadi'il wudu, da gaɓoɓin arwalla. To haka kaga wannan ya nuna cewa kenan idan ana mutum wankan gawa za a yi mai me? Ana yi mai arwalla. Ana yi mai arwalla. Sai dai idan aka zo wajen kurkura baki da shakura, ba za ka kurara mai ruwa cikin hanci ba. Shi yasa wasu masu suka ce za ka ɗan shafa ne ko ka ɗan abin nan, kamar yadda dai malamai suka bayani, kuma muka taɓa wannan bayani a can baya cikin darussan ahkamul jana'iz idan ba ku manta ba. Wannan hadisi din, waɗannan matsaloli suna daga cikin abin da ya kumsa. To idan muka kalli ɓangaren masu wanka, akwai wata sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa man ghassala mayyitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Wannan hadisi ne ingantacce. Ma'anar shi mafi inganci ita ce, in kai ma gawa wanka, mustahabbi ne kai mata wanka. In kai mata wanka, mustahabbi ne kai da kai wanka kai wanka. In ka ɗauke ta, kai arwalla. To sai hadisi na gaba, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala, ya ce bainama rajulun waqifun bi Arafa idh waqa'a an rahilatihi fawaqasathu aw qala فأوقصته، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. وفي رواية: ولا تخمروا وجهه ولا رأسه. الوقص كسر العنق، كسر العنق. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga ɗaya daga cikin Ahlul Bait na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa bainama rajulun waqifun bi Arafa, kamar haka wani mutum yana tsaye a hilin Arafa, yana saman dabbar shi, idh waqa'a an rahilatihi, kwatsam sai ga ya kwaɗo daga saman dabbar shi, fawaqasatuhu, sai ta karye mai wuya. Aw qala, ko cewa yi fa awqasatuhu, duk ma'anar su guda ɗaya ce. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa igsiluhu, wannan mutumin mai wanka, bima'in wa sidrin, da ruwa da magariya, wa kaffinuhu, ku yi mai likawani, fi saubaihi. Saubaihi ko saubaini a wajen ku? Ha? Saubaini. Saubaihi. Wannan hadisin ya zo da lafuzza guda biyu. A wani lafazin saubai, a wani lafazin saubaihi. To kaga idan muka ce saubaihi, ku binne shi, ku yi mai likawani da nashi tuhon da ke ga jikin shi, shine mai izarin shi da rida'in shi, mayahin shi da zanen da yake ɗaure da shi. Amma idan aka ce wa kaffinuhu fi saubaini, ku yi mai likawani da yadi guda biyu, ma'ana waɗanda ba mai ba, ko da ba waɗanda ke jikin shi ba ne. Ibn Hajar rahimahullah yake cewa riwayar ta zo da saubaihi ita za ta fassara saubaini ɗin, sai ya zamanto nashi ɗin ne Annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala tuhanniquhu, kada ku sanya mai turare. Asalin alhanut shine kamar turaren wuta, turaren wuta ko gajiji wanda za a sa cikin wuta a sama likawani. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rihe kanshi, kada ku rihe kanshi. Saboda me ya ce kada a rihe kanshi? Saboda yana cikin ihrami, saboda yana cikin ihrami. Fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan, za a tayar da shi ran tashin kiyama yana labbaika. Wa fi riwayatin, wata riwaya ya ce wala tukhammiru wajhahu, kada ku rihe huskar shi, wala ra'sahu, kuma kada ku rihe kanshi.
Yace alwaqsu, abin da alwaqsu yake nufi shine kasrul unuq, wuyan mutum ya kare, karya wuya shine alwaqsu din. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Janaiz a babuka daban-daban, da kuma cikin Kitabu Jaza'is Sayd a babuka daban-daban. Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Hajj. Amma riwaya ɗin nan ta biyu, wa fi riwayatin wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu, wannan Imam Muslim kadai ne ya rawaito ta a cikin Kitabul Hajj. Shi yasa Imam Zarkashi yake cewa cikin Annukat, ya ce hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhu wa fi riwayatin, wanda ya zo cewa a cikin wata riwaya akwai wala tukhammiru wajhahu wala ra'sahu, ya ce hadhihi riwayatu Muslimin, wannan riwaya ce ta Muslim. Fa kana yanbaghi tanbihu alayhi, da haka ya dace ga mai umda yayi tambihi, ya ce wali Muslimin, da a gane cewa riwayar Bukhari bai rawaito ta ba. Haka Ibn al-Mulaqqin a cikin Al-I'lam yake cewa ar-riwayatu thaniya allati dhakaraha al-musannif min afrad Muslim wa kana yanbaghi lil musannif at-tanbih ala dhalika. Wannan riwaya da Muslim kadai rawaito ta, da haka ya dace ga malam ya ainihin kawo ta, ya ainihin yin tambihi, ya faɗakar. Wa qala Ibn al-Uthaymin, malam Ibn al-Uthaymin yake cewa wa fi riwayatin wala tukhammiru ra'sahu wala wajhahu, ya ce hadhihi riwaya, ita wannan riwaya din li Muslimin wahdahu, Muslim kadai ya rawaito ta. Yace wa ziyadatul wajhi fiha, ƙarin wala tukhammiru wajhahu, wajhu din cewa kada a ruhe huska, wannan ƙarin ba hadisin ba. Tun da yanzu ababe biyu gare mu, muna da hadisin, muna da wannan lafazin cikin hadisin. To lafazin da ke cikin hadisin na alwajhu din, ya ce hakama alaiha ba'dul ulama bis sihha, waɗansu malamai sun ce ƙari ne wanda yake ingantacce. Wa hakama alaiha ba'dul ulama bil wahmi wa shuzuz, waɗansu malamai suka ce a wannan ƙarin huska, cewa kada a ruhe huska, ƙari ne wanda kuskure ne wani daga cikin masu riwaya yayi. Wanda Ibn Usaymin yake nuhin yayi bayanin cewa wahami ne da shuzuzi shine Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra yake cewa wannan wahami ne. Amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yayi mai al-Imam al-Baihaqi raddi cewa wannan magana tashi ba haka take ba, wa inna ma ƙarin wala tukhammiru wajhahu ƙari ne wanda yake ingantacce, riwaya ce wanda take ingantacciya. Marwacin wannan hadisi shine Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, tarjuma shi ta gabata a gare mu. Abinda wannan hadisi kin yake karantarwa, na daga cikin ababen da yake karantarwa cewa wannan sahabin ya rasu yana cikin aikin hajji, yana tsaye a Arafa. Annabi ya gaya ƙarshen hadisi ya ce fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, ay halata kaunihi mulabbiyan, mulabbiyan halin da zai taso ke ci. Wannan sai nuna al'umur bi khawatimiha, ba girin girin ba ne wai kura ta sace ganga ko ba girin girin ba ta yi mai, ba wai abin da ake kallo ba a yanzu cikin wani hali kake. A'a, in kana cikin halin ƙwarai yanzu, alhamdulillah, sai ai taima addu'a, kai ma kai ta addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Amma abin da yayi muhimmanci sama da komai shine yaya zaka mutu, akan hanya ta ƙwarai ko kuma a hanya lala. To ga wannan ya mutu yana aikin hajji a hilin Arafa. Annabi ya ce yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, yana tasowa ran tashin kiyama zai fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata, zuwa ƙarshe. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yub'athu kullu 'abdin yawmal qiyamati ala ma mata alayhi, za a tayar da kowa cikin halin da ya mutu. Mutum ya mutu yana fasikanci, ya mutu yana da mugunyar aƙida, ya mutu yana dan bid'a, zai taso kiyama dan bid'a ne. Haka idan ya mutu cikin wani hali zai taso a cikin wannan hali ne. Halayyar mutane kamar haka ne. Akwai wanda tun farkon shi har mutuwar shi da aikin banza ya fara, da aikin banza ya kare, Allah ya tsare mu. Akwai wanda da aikin ƙwarai ya fara kuma akan shi ya kare, kaga wannan ni'ima ce babba, Allah madaukakin sarki ya gwada irin wannan baiwa. Akwai wanda ya faro da lalan aiki, hatta la yakunu bainahu wa bain jahannama illa zira' fa yasbiqu alayhi kitab, saura kiris ya mutu sai ga ya canza ya koma aikin ƙwarai. Akwai wanda kuma aikin ƙwarai yake fara da shi, mutane suna ganin ai wane ya tsallaka sirati, bai shiga, abin da ya hana shiga aljanna kawai a busa ƙaho, dab da saura kiris Ya mutu sai ga ya canza. Wanda wannan yana daga cikin abin da ke sa kullum mutum ya dinga shi mai imanin shi tsoro. Kullum ka dima kanka kana jin tsoro, ka yawaita addu'a, kada ka ji cewa kai wa ka tsira, kana ganin kai Ahlus sunna ne tun daga alhadiyul zahir har alhadiyul batin, alhamdulillah, to sai kai ta addu'a. Wa illa idan ba haka, mutane da dama sun shigo sunna suka balle daga baya. Wani ma da ya balle bai tsaya cikin musuluncin bai tayi da dama an samu irin wannan. Akwai waɗanda za mutum ne zai shiga musulunci, za ƙarshen al'amari ya yi da haka. Wannan zai tsoratar da musulmi cewa kada ka taɓa ganin cewa kai wai ka tsira, ka dai yawaita addu'a, Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da kai. Wannan hadisin shi ma yana tabbatar da cewa a wankan gawa ana sa ma wasidin, ana sa ruwa, ana sa magariya. To amma annabi a nan ya ce wa kaffinuhu fi thawbayhi, ai mai da kawani da tuwon shi, yadin shi guda biyu. A hadisin wane muka karanta a baya? A hadisin Aisha ko ta ce an yi ma annabi kawani da me? Da tuwa likawani guda uku. To nan kuma an ce biyu. Annabi nan da ya umarni da nawa ya umarni? Da biyu. A can shi kuma sahabbai da mi suka yi mai? Guda uku. To me waɗannan hadisi ya za mu haɗa su? Akwai cin karo ko babu? Ha? To sai kai bayani mu.
Ana aikin hajji ai guda biyu ne ake amfani da su dama.
Aikin hajji guda biyu ake amfani da su. Sai aka ce bai halatta ƙara ba. Bai halatta ƙara ba.
A'a, shi dai umarnin da aka yi akan wannan.
A yanzu abin tambaya. Aikin hajji ka ce da biyu dama ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Mutum zai ɗaura izari ya sanya rida'i. Tayyib, idan mutum ya mutu, in aka ga dama ba za a iya ƙara ba?
Za a ƙara.
To me yasa bai ce a ƙara ba?
Shi dai wannan ya shafi wannan ne shi shi kaɗai.
Shi kadai. To kaga in kace khususiyya ce kuma sai ka kada dalili.
Da shi da mai hali irin nashi.
A da shi da mai hali Irin nashi.
irin nashi.
Ma'ana yanzu da za mu samu makeken zane guda biyu, wani daga cikin musulmai ya rasu a yau, muka mai likawani, bai halatta ba?
Ya halatta, amma
Kuma ka ci ka jaye khususiyya kenan. Ka ci ka tashi daga maganar ka kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ai sai da malam Allah ya ce da malam a cikin kiyama. Yana mai mulabbiya.
Saboda
A wannan halin da ya mutu. Haka za ta yi da ka masa ƙarin.
Kenan duk wanda ba zai labbaika, duk wanda zai labbaika sai dai biyu. Wanda ba zai labbaika ba ya mai uku.
Yawwa. Yawwa.
A ya mutu yana to ka shi dama dama ka yi kusa saura kiris. Almuhibbu Tabari, kamar da Ibn Hajar yake nakaltuwa da gare shi, Almuhibbu Tabari ba ɗaya ke da Ibn Jarir Tabari ba, mutane ne daban-daban. Yake cewa a nan annabi yana halin da wannan ya rasu a ciki na aikin hajji, ya karrama shi ne kamar yadda ake karrama shahidi. Muna fahimta? Daga irin wannan halin wa kaffinu fi thawbayhi. Mun fahimta? Shi yasa annabi ya ce abin da ke gare shi na izari da ridai a yi mai da shi. To amma yin likawani da likawani guda uku, a darasin da muka yi muka ce me hukunci shi? Wajibi ne ko mustahabi? Mustahabi ne. To kenan tunda mustahabbi ne, da za a samu an yi mutum likawani da guda ɗaya rak, an nema misali, ko kuma mu ajiye guda ɗaya, an yi wa mutum likawani da guda biyu, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta mai tun da damar yin uku ɗin mustahabbi ne. Yin uku ɗin mustahabbi ne. Haka malamai suka ce da za a nemi yadi misali ba samu ba sai guda ɗaya, ya halatta mai da guda, kamar yadda aka yi ma Mus'ab, kamar yadda aka yi ma Mus'ab radiyallahu anhu. To wannan wa kaffinu fi thawbayhi din kenan. Yace wala tuhanniquhu, kada ku sa mai turare. Asali shine mai ana sa mutum wannan turaren. To amma shi wannan an ce kada sa mai turare saboda me? Saboda yana cikin ihrami ya rasu. Shi kuma mai ihrami dama yana daga cikin mahzuratul ihram, bayan ka shiga ihrami ba za ka sa turare ba. Da haka wannan alhormar tana nan tare da shi. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ka ruhe kanka, kamar yadda mai ihrami ba zai sa imama ba, zai sa hula ba, haka shi ma ya ce fa innahu yub'ath yawm al-qiyamati mulabbiyan. Wannan mas'ala ta mai ihrami idan ya rasu, a wannan riwaya aka ce wala tukhammiru wajhahu, kada a ruhe fuska. Shin mai ihrami Yana ruhe fuska ko ba zai ruhe ba? Ha? Ina wanda suka yi aikin hajji? A yanzu wanda suka yi aikin hajji kawai muke so. Ina wanda suka yi aikin Malaysia? Ba a ruhewa? Har ka gama baka ruhe ba. Ina Abu Isa? Ko za a kwana? Asali wannan matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta. Shin mai ihrami yakan iya ruhe fuskar shi ko ba zai iya ruhewa ba? Usman ibn Affan da su Abdurrahman ibn Auf da su Zaid ibn Thabit da su Abdullahi ibn Zubair da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Jabir, wannan ga duk sahabbai ne, da Al-Qasim da Tawus da Thauri da Shafi'i, su suka ce asali mai ihrami ya halatta ya ruhe fuskar shi. Ibn Qudama cikin Al-Mughni yake cewa kuma ba a san waɗanda suka saba ma wannan ba cikin sahabbai. Kuna fahimta? Aka ce ba san wanda suka ce, dan haka wannan ya zama tuma matsayin ijma'i ne. Amma al-Imamu Malik da al-Imamu Abu Hanifa suka ce a'a, mai ihrami baya rufe fuska, mai ihrami baya rufe fuska. Suka ce wannan hadisi din da Annabi ya ce kada a ruhe ma wannan fuskar shi, al'amari ne wanda ya shahe shi kadai. Suka ce khususiyar shi ce. Kuna fahimta? To haka shi al-Imam Malik a wajen shi, gini kan asar na waɗansu daga cikin sahabbai da ya tafi akai, kamar irin asar ɗin Abdullahi ibn Umar, suna ganin cewa, su al-Imam Malik suna ganin cewa asali ma wanda yake aikin hajji idan ya rasu, likkawanin shi baya da bambanci da wanda yake ba aikin hajji ba. Za a iya sa mai turare, za a rufe kan shi. Ya za ku yi da wannan hadisi? Suka ce wannan khususiyya ce. To kaga da'awar khususiyya, kamar yadda muka saba faɗa, tahtaju ila dalil. Da'awar khususiyya tahtaju ila dalil. Haka a ƙarƙashin wannan hadisi malamai suna tattauna wata mas'ala. To idan aka zo, tunda Annabi ya ce wa kaffinu fi thawbayhi, za a rufe cinin ko ba za a rufe ba? Za a rufe mai cine ko ba za a rufe ba? Ha? Za a rufe cine. Saboda me? Shi ma
Fuska kawai aka ce kar a liƙe.
Huska kawai aka ce kar a rufe. Aka ce kar a rufe huska, kar a rufe kai. Duk inda ba su muke nan za a rufe. Ha? To wannan shine abin da Ibn Qudama yake cewa, wal amalu ala annahu yughatta jami'u jasadil muhrim illa ra'sahu. Yace duk jiki za a rufe in banda kai kadai. To amma su Imam Malik su dama asalin su, su a wajen su baya da wani iskali, tunda asalin su Imam Malik suna ganin cewa wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, wannan sahabin da ya rasu shi kadai ne ya shafa. Da haka su a wajen jana'iza a wajen su babu bambanci. Tayyib. Dangance da abin da ya shahi likkafani, Ibn al-Mulaqqin yana cewa al-kafnu lil mayyit, ya ce wajibun wa huwa ijma'. Yi ma mamaci likkafani wajibi ne, ijma'i ne kuma. Wannan akwai ijma'i na malamai. Yace wa kadhalika ghasluhu was salatu alayhi wa dafnuhu. Haka yi ma mamaci wanka, haka binne shi, haka yi mai sallah. Waɗannan duka malamai sun yi ijma'i kan cewa wajibi ne a yi ma mamaci su. Wajibi ne a yi ma mamaci su. Wannan hadisin, waɗannan ababe biyu daga cikin ababen da yake karantar da mu. Haka wannan hadisin yana nuna cewa yana kuɓutar, yana ainihin zaburar da musulmi a wajen ya kasance kullum yana aikin ƙwarai. Tunda baka san ita mutuwa za ta zo, la ta'tikum illa baghta ne, kamar yadda kiyama la ta'tikum illa baghta. Mutuwa kwatsam take zuwa. Idan za ta zo ma ba za ta yi ma shawara ba. To kuma ko a wani hali kake za ta ɗauke ka ta tafi. Sannan kuma wannan hadisi yana tsoratar da masu sabon Allah kan cewa mutum ya yi anniya kada a zo yana daidai cikin wannan sabon ya zama ya mutu a cikin wannan hali. Haka wannan hadisi yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da kwaɗayin kada kai karantar da al'umma da koya musu dokokin musulunci da ya zamanto suna kan basira da ilimi. A nan ya kamata mu kwana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.